To wannan magana ta farko kenan. So sai magana ta biyu wadda take muhimmiya ita ma, musamman kuma wanda ya shafi garinmu na Kano. Kowa ya sani a cikin garin nan namu na Kano, a wato wata fitina tana neman ta kunnu, musamman ta abin da ya shafi harkar sarauta. Sarki duk gari ana sani sarki ɗaya ake, to amma mu ga a garinmu yau sarki guda biyu ne, kuma kowanne yana da awashi sarkin Kano ne. To amma kamar yadda muka sani cewa sarauta tana ƙarƙashin wato ita wannan kamar mulki na demokradiyya tana ƙarƙashin gwamnati. To ashe wanda gwamna ya ayyana shine sarki, wannan ya zama shine sarki, babu wata magana. Kuma duk da cewa wannan tafasil ne wanda ba sai mun shige shi ba, ɓangaren mu ba ne ba, ba mu ba 'yan sarauta ba ne ba. Sannan su da tsakanin Sarki Sunusi mai alfarma, Allah ya ƙara masa lafiya, da shi Sarki Aminu, shi ma Allah ya ƙara masa lafiya, dukkansu 'yan uwa ne baki ɗaya. Saboda haka abin da ya Sarki Sunusi ya Sarki Aminu. Saboda haka ba mu da su kansu a junansu ba su da wannan abun. Kamar yadda muka sani, ba a samun matsala sai a irin wanda suke na baya ko wasu al'amura makamanta haka. To amma dai mu abin da ya shafi ɓangaren mu na abin da ya shafi almajirci da ɗalibta, babu shakka kowa ya san wanda yake da matsayi a cikinsu da kuma quality a cikinsu baki ɗaya. Kowanne akwai irin nasa. To amma dai babu shakka wanda aka ce an ayyana shine shugaba, to dole ya zama to shugaba, kamar yadda shi a lokacin da aka cire Sarki Sunusi haka ya haƙura ya rungumi kaddara, kuma ba a yi wani tashin hankali ko wani abu ba. Saboda haka muna ba da shawara ga shi Sarki Aminu, wato ya ƙara yin haƙuri, ya jure wannan abu da ya faru na baya, ya ɗauke kansa, wataƙila sai Allah ya canja masa da wani abu mafi alkhairi fiye da wannan. To wannan shine shawaran mu. To amma wannan ɓangare ɗaya kenan. Idan kuma mun dawo ɓangaren quality, kowanne a cikinsu mai quality ne kamar yadda muka faɗa. To amma dai kamar yadda kowa ya sani, kowa yana magana ne akan ɓangaren sa. Mu dai abin da ya shafi almajirci, abin da ya shafi ɗalibta, to muna kallon al'amarin da kuma irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, khairun nasi anfa'uhum lin nasi, wato au kama qala sallallahu alaihi wasallam, mafificin mutane shine wanda ya zama mai amfanar da mutane. Babu shakka mun sani kafin Sarki Sunusi a wancan lokacin a cire shi, mun ga irin ƙoƙarin da ya dinga yi na ciyar da bayan Allah. Za ga wannan ƙofa kudu ta cika, ana ta raba abinci, wannan ba sau ɗaya ba sau biyu ba. So kaga irin wayannan abubuwan a ce an zo an cire su daga cikin garin, wannan na ƙasa ce a tare da mu baki ɗaya. Sannan kan mu manta, akwai taro da aka yi wanda shine mafi girman misalin da nake yawan bayarwa, taro da aka yi a Northwest, aka kira Sarki Sunusi a wannan lokacin akan ya zo i jawabi, a ya zo ya zama shine babban bako a gurin. Aka samu wani profesa ya tashi ya magana akan shi'anci, har ma a cikin jawabansa yana cewa ai sarakunan Kano galibin su duk yan shi'a ne, sarkin Kano Abbas dan shi'a ne, sarkin Kano wani dan shi'a ne. Bayan ya gama magana a gurin, Sarki Sunusi ya tashi ya yi masa bayani sosai, yace abin mamaki matsayin profesa amma bai gane bambanci tsakanin ash'ariyanci da shi'anci ba. Yace ai kwata kwata mu a sarakunan a cikin iyayenmu babu dan shi'a baki ɗaya. So kaga wannan yana nuna mana wani quality mai girma wanda ake son shugaba ya zamanto yana da shi, wanda watakila da ba dan irin Sarki Sunusin ba ne a gurin, watakila ba za a iya magana a gurin ba, sai ka ji kawai an yi shiru, ko da za a yi magana sai daga baya. To amma a gurin Sarki Sunusi bai tashi, bai haƙura bai tashi a gurin bayan ya yi jawabi, profesa na gurin ya tashi mai masa da amsa. To kuma irin wayannan shugabannin su muke buƙata, kuma su ne wayanda idan aka ga suka ga an yi ba daidai ba za su yi magana. Wannan shine abin da ake da buƙata, ba wai kawai mutum ya yi shiru ya zura ido akan al'amura ba. To muna fatan Allah ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana mafita a cikin garin namu baki ɗaya. Kuma Allah ya dukkan wanda yake neman kunna mana fitina a cikin garinmu, Allah ka mai da ita kansa, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.